Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkan mu sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To, bidiyon namu ne kamar ku gani a saman title ɗin bidiyon ga. So na ce zan nuna muku ta yadda idan kana amfani da waya Android, so za ka mayar ta koma takatis yadda ka san iPhone. Komi da komi na cikin waya zai koma yadda ka san iPhone. To, ta za a nuna muku wannan hanyar ta yadda za ka yi amfani da waya ta koma kamar iPhone? To, kai tsaye kafin in je in fara nuna muku wannan, ina so idan kai sabo ne a channel ɗin, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ga ta nan wannan sabuwar ɗin, sai ka taɓa kamar haka. So bayan ka taɓa subscribing, za ga alamar ƙararrawa, ga ta nan ta bayyana dabra, sai ka taɓa ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi wannan ta sama. To, yanzu idan ka mana subscribing ka taɓa ƙararrawa, daga zarar mun ɗora bidiyo kai tsaye za a ce muka da mu da ku TV sun ɗora bidiyo, ka je ka kalla. Sannan ɗan uwa, idan kana da kirki, ka tsaya ka danna bidiyon ga alamar liking kamar haka, domin zai girma, domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. Sannan da farko ka tsaya kallon bidiyon ga tun daga farko har ƙarshe, domin idan ka tara shi ba kalli wani wurin ko kuma ba kalli wasu bayanan ba ta yadda za mu yi amfani akan application, to wannan zai sa ko da ka ɗauko application ɗin ba zai ma amfani fiye da kake buƙata. So yanzu idan kun lura da kyau, so ku duba nan, ni ina amfani da Samsung ne S15. So ku diba cikin tarake ku gani. To, yanzu za mu je mu ɗauko application da za mu yi amfani da shi. Zan je nuna muku yadda za ku ɗauko application a saman Play Store. Kai tsaye za mu je mu duba saman Play Store ɗinmu inda za mu ɗauko application. Kowa san wannan shine Play Store ɗinmu wajen ɗauko application, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa Play Store, so gashi nan zai buɗe ma wannan fuskar. So idan kun gani wajen application ɗin ya ɗaya na sabga, to sai ku ɗan yi haƙuri da yanayin network ɗina. Kai tsaye sai ka zo nan wajen searching. So bayan ka zo wajen searching, so kai tsaye sai ka rubuta kamar gashi nan kuna gani OS, sai ka yi tolata, sai ka rubuta launcher. So kai tsaye gashi nan ya bayyana, sai ka danna searching. So bayan ka danna searching, so kai tsaye ma idan kun lura, so nan za ku gani application. So gashi nan takasis zai koma irin na iPhone. Gashi nan kuma kuke gani nan cikin iPhone ne, gashi nan kun da kuke gani iPhone 13. So kai tsaye bayan ya buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo sai ka danna a saman searching, saman install ɗin wannan. So gashi nan yanzu yana yin installing, gashi nan kuna gani yana sabka. Gashi nan kuna gani bai da nauyi duka, yana da 18.03 ne ma, bai da nauyi sosai. So kai tsaye idan baka ga yadda zaka ɗauko application ba a saman Play Store, to ɗan uwa kakka damu, zan ajiye maka link ɗin application a wajen comment da wajen description. So kai tsaye da an ce wajen comment da saman description, so saman description shine nan za ka ga alamun wani ɗan arrow, gashi nan, kamar idan kana kallon bidiyon nan sai ka taɓa kamar haka. So bayan ka taɓa nan wurin ƙasa, so idan na ajiye link ɗin, kai tsaye za ka ga nake cewa ga link ɗin, sai ka je ka ɗauka kai download. Idan kuma wajen comment ne na farko, kai tsaye za ka zo ka taɓa nan wurin comment. So nan idan ka taɓa wajen comment, idan na ajiye application ɗin, so a nan wurin za ka gan shi. So yanzu mu je kai tsaye a saman darasin namu. So bayan gashi nan kamar shi gani zai application ɗin yana yin mana installing a saman wayar mu. Ku ɗan jira ya ida domin kai tsaye mu je a saman amfani da shi. Gashi nan dai kamar shi gani yana yin mana install a saman wayar mu. Daga zaran ya ida, sai kun ɗan yi haƙuri, da yake sha'anin ba gaugawa ake ba, domin a nuna muku dalla dalla kuma ku fahimta. So kuma bayan launcher, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku launchoshi masu amfani. Idan wannan ta burge ku, kun mana comment kun faɗa mana ta burge ku, to zuwa gaba insha Allah za mu kawo muku wasu launchoshi. So gashi nan kamar da gani yanzu haka ta riga ta sake. Bayan yanzu haka ya buɗe, kai tsaye sai ka taɓa saman ouvrir. Ya danganta ko ka taɓa saman ouvrir ka buɗe a nan wurin, ko kuma ka fita a cikin wayarka domin ka je ka buɗo application ɗin idan kana buƙata. So mu yanzu bari mu fita domin mu je muna son mu buɗe shi a saman wayan mu. Bari mu fita. So bayan ka fita, kai sai ka buɗe application a saman wayarka. So ku ɗan jira in duba yanzu in ga ina application yake wanda muka sauko yanzu. Sai ka duba da kyau ka ga application ɗin yawara. Gashi nan kamar kuke gani, wannan shine application ɗin da muka sauko. Bayan ka sauko shi, kai sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So kana da application ɗin kamar kuke gani, wannan ita ce fuskar da application ɗin zai buɗe ma. Kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa kan nan wurin. So bayan ka taɓa kan nan wurin, so gashi nan kamar kuke gani yana baka kwatancin yadda zai maida ma fuskar wayarka. Kai tsaye sai ka sa hannun yatsun ka, sai ka ja hanga, sai ka sake ja nan ma, sai ka sake ja. So bayan ka sake ja, gashi nan zai buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo sai ka taɓa a saman nan wurin. So bayan ka taɓa a saman nan wurin, so ka ɗan jira. So duk kana gani zai buɗe ma wannan fuskar. Gashi nan kana gani yanzu wayar ka takatis ta koma iPhone. Kawai sai ka yi cancel ɗin nan wurin. So bayan ka cancel ɗin nan wurin, gashi nan zai baka wannan zaɓin, sai ka ce allow.
So bayan ka ce allow, gashi nan ya buɗe ma nan wurin, sai ka ce authorize. Bayan ka ce authorize, to yanzu so ku duba gani, wayar mu takatis ta koma iPhone. Duk wanda ya sai iPhone ya san haka cikin iPhone yake, gashi nan kamar ku gani. So sannan ma abin da zai bige ka, za ka kamar daga zaran ka sa kan nan, gashi nan kuna gani, duka takatis ta koma iPhone. So amma menene, har yanzu application ba mu kunna shi ba, amma duk da haka ne yayi. So kana gani, kana ji haka kai tsaye za ka gani. So akwai abubuwa da dama da idan kana so ka yi da application daga baka, za ka iya tsaya ka regula shi, ka tsara shi da kake buƙata. Sannan misali akwai ko da ma nan za ka ga akwai wasu kamar nan wajen jawowa na Samsung, za ku ga a yanzu na Samsung. To ta za mu canza shi? Kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. So ku ɗan jira yanzu in buɗo application ɗin. So bari in ga ina application ɗin yake. So gashi nan kamar ku gani, sai ka haka sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar ku gani, kawai tsaye zai buɗe ma, sai ka taɓa inda aka rubuta editing ɗin wannan. So bayan ka taɓa inda ke da kwai editing nan wurin, abun burgewa a nan launcher ɗin, za ka iya ka ɗora mata idan photo kake so za ka iya ɗora. So gashi nan kamar gani, ji da ke canza mata, za ka iya ka canza ta yadda kake buƙata. Gashi nan kamar da kuke gani, ya danganta da gasa. Idan kana son ka sa photo ma, za ka iya taɓa akan nan wurin. So bayan ka taɓa akan nan wurin, zai baka dama ka shiga gallery, sai ka taɓa gallery. So bayan ka taɓa gallery, so zai buɗe ma fotuna, ga su nan. To a nan wurin sai ka zaɓi foton da kake son ka ɗora ma launcher. In ma idan kana son ma ka ɗora foton ka, misali bari in nuna muku, in ce ni ina son ɗora foton nan nawa. So kai tsaye gashi nan za ku gani. So ku ɗan jira ɗan sake maido. So nan za ka gashi nan, sai ka saita irin yadda kake son launcher ta kasance, kawai sai ka taɓa terminer. So bayan ka taɓa terminer, idan kun lura, so can za ku ga foton ya hau. Idan kana so hau, kai tsaye sai ka ce okay. Kuma nan sai wannan zaɓin, kana taɓa wannan zaɓin, bari ku gani. So za ku gani foton ya ɗan wani kuri, ya sa cikin wani ɗan wurin kuri. Idan kuma ba ka son ya sa shi, kawai sai ka fidda shi ka bar shi kamar ga. To ni ina son nawa ya sa shi cikin ɗan kuri, kawai sai in taɓa nan. So bayan na taɓa shi haka, kawai kai tsaye sai in zo sai in ce okay. So bayan na ce okay, so yanzu bari mu je mu duba launcher. So kuna gani, in idan muka je gata, so kai tsaye za ga wannan foton da muka ɗora shi ne a saman ta. So bari yanzu in ga ina take launcher. So gashi nan kamar kuke gani, ita ce nan wurin. Wannan ita ce launcher take mai dama waƙa ta koma takatis iPhone. Ƴan uwa, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Ka kuma ta da yi mana subscribing da sharing. Na gode.